Masu kallon mu, barka da warhaka. Sanin kowa ne cewa Kannywood Industry Allah ya albarkace ta da mutane da dama wayanda suka yi fice akan harkar sana'arsu. Kuma a cikin wannan masana'anta akwai mutane da suke buƙatar taimako bisa wasu lalurori da suka faɗa musu. To, a ranar Lahadin nan 29 ga watan Oktoba nan da muke ciki na hijira ta 2023, Kannywood Movie Hub sun yi wani yunkuri wajen tallafawa wasu daga cikin 'yan uwa mata waɗanda suka yi fice, kuma ko in ce aka yi gwagwarmayar kafa wannan masana'anta tare da su. Ta farko ita ce sananniyar marubuciya kuma mai shirya fina-finai a Kannywood Industry, Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, wacce take 'yar uwa ce ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad, wacce Allah ya jarrabe ta da lalurar rashin lafiya, wacce kuma har ƙasar India ta je neman magani, haka kuma a yanzu a nan Najeriya ma ana ci gaba da neman magani. To, Kannywood Movie Hub sun yi yunkuri sun tallafa mata da kuɗi zunzurutu naira miliyan 1, inda a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan kamfani na Kannywood Movie Hub kuma shugaban ƙungiyar masu shirya wasannin kwaikwayo ta ƙasa, wato Motion Picture of Nigeria ta ƙasa, Dr. Ahmed Sarari, suka ziyarce ta, suka kai mata wannan kuɗi, kuma aka duba ta, aka yi mata Allah ya sauwaƙe. To, a wannan waje ɗaya daga cikin abokan tafiyar tasa, wato mai unguwar Mandawari, Ibrahim Muhammad Mandawari, shi ya jawabi a madadin shugaban, inda ko da yake ba mu samu damar ɗaukar hotonsa ba, amma mun naɗi muryarsa a inda yake ƙarin bayani kamar haka.
Miliyan 5 muka yi targeting, da muka samu sama da haka, tunda antin Hajiya Balaraba ita ma tana fama, sai muka ce to bari mu ware miliyan 1 ita mu ba ta, ke kuma mu baki 5, saboda dama asali a kanki aka yi magana. Wannan shi ne kamar yadda ya ce, kuma bai da alaƙa da wancan da banga take ƙoƙarin haɗawa, wannan daban, ba mu san yanzu halin da ake ciki ba, dai mun san suna ta ƙoƙari ƙwarai. Amma dai koma me dai, Allah ya baki lafiya. Abubuwan da aka yi wa fama kuma Allah ya sa zama kafara. Lafiya ita ce, ba wai tara kuɗi ne muhimmi ba, ce dai mun kin samu lafiya ita ce biyan buƙatar mu. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya.
To, bayan an miƙa mata wannan tallafi na naira miliyan 1, ita ma mun tattauna da Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, inda muka ji ta bakinta wacce godiya za ta yi game da wannan tallafi da aka yi mata.
To, alhamdulillah, wannan taimako ya zo min ba zata, dan ban yi zaton akwai wanda za su zo har su kawo min irin wannan taimako gida saboda ba da lafiya ba. Saboda akwai wasu da yawa da sun san ma ba da lafiya ba su yi min ma sannu ba. To, gaskiya wannan taimako ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ɗaukaka mana masana'antar, ya haɗa kanmu. Ubangiji Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Mu kuma da ba mu da lafiya aka yi mana wannan taimako, Allah ya ƙare mu da lafiya. Wanda kuma suke kwance su ma ba lafiya, ina musu addu'a Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Akan yi ana korafin cewa 'yan wannan masana'anta ba sa kulawa da 'yan uwansu wanda suke cikin wani hali na ƙaƙani kai, me zaki bayyana?
A gaskiya ƙarya ne, saboda na san lokacin da aka rinƙa harhaɗa kuɗaɗe ana bin ɗaiɗaiku wanda ba su da lafiya ana ba su. Nan haka ba zan yarda da a ce wai ba a taimako ba. Ana yin taimako, sai dai ko a ce ba ya da yawa ko kuma a ce ba duk kowa da kowa ne yin taimakon ba, amma ana yi, ana yi, alhamdulillah.
To, daga nan sai kuma tawagar wacce ta ƙunshi, kamar yadda na faɗa, shi Dr. Sarari da Ibrahim Mandawari da Falalu A. Ɗorayi da Nuhu Abdullahi, suka ɗunguma suka tafi gidan ɗaya daga cikin wacce ita ma take fama da rashin lafiya, wacce ake neman zunzurutun kuɗi naira miliyan 20 domin a tallafa mata a yi mata aiki bisa lalurar da ta same ta ta breast cancer, wato kyansar mama, wanda a yanzu haka Wannan kamfani na Kannywood Movie Hub sun tara zunzurutun kuɗi naira miliyan 5 wanda aka tallafa mata da shi. Kuma ga shi Ahmad Muhammad Sarari da irin jawabin da ya a wannan waje, wanda shi ma ba mu samu damar ɗaukar hotonsa ba, amma mun naɗi muryarsa, ga irin jawabin da ya yi.
A madadin shugabanni da daraktoci na kamfanin Kannywood Movie Hub, kuma wanda a maimakon wannan masana'anta ta Kannywood muka zo mu duba ki kuma mu gaishe ki, mu ga ya jikinki nake, kuma sannan mu kawo miki saƙo da 'yan uwa suka tattara suka haɗa mai duka albishirin saƙon, da fatan zai taimaka wajen ceto da nemo lafiyarki. Wannan shine makasudin zuwanmu, da fatan Allah Ubangiji ya baki lafiya, ƙara lafiya. Muna da ɗan dama wajen mu 14 ne, to amma sauran sun bar gari sun tafi, mun zo mu wakilce su ne. Kuma ganin wannan abu ba wannan kamfani ba, wannan yunƙuri ne da aka ɗauko gaba ɗaya na wannan masana'anta, wanda already mai kwabo da ɗari, mai 1,000, 2,000, ana tattarawa domin a taimaka miki, a taimaka wa lafiyarki. Ne muka zo mu gaya miki kuma mu baki wannan saƙo naki. Wannan kamfani an tattara kuɗi individually da collectively, an samar miki da kuɗi naira miliyan 5 domin neman lafiyarki insha Allah. Insha Allah kuwa za mu tura miki yanzu a akawun ɗinki. Wannan yana ci gaba da tattara kuɗi da ake yi already a can cikin bangar da ake yi, za a ɗora dai masana'antar ce ta miki. Da fatan Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya, Allah ya sa kafara ce, Allah ya sa kafara ce a gare ki. Assalamu alaikum.
To bayan ya kammala jawabinsa kuma sai 'yar uwa a wajen ita Hajiya Halisa Muhammad, Hajiya Aisha Muhammad, ta yi jawabi a madadin mara lafiyar da kuma 'yan uwa da 'ya'yan wannan baiwar Allah, inda suka miƙa godiyarsu kamar haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ƙoƙarin da 'yan uwanmu na Kannywood suka yi, ba abin da za mu ce sai godiya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Ita kuma da aka yi mata, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Muna godiya sosai a madadina na 'yan uwanta da mahaifanta da kuma 'ya'yanta duka, muna godiya. Allah saka da alheri. Allah ya sa a fi haka. Masha Allah.
Sunan?
Suna na Hajiya Aisha.
To wannan kenan. Babu shakka Kannywood industry sun yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa an tallafa wa waɗannan bayan Allah da suka haɗu da lalura wacce kuma take buƙatar kuɗi. Fatan mu a nan shine Kannywood za su ci gaba da tallafawa mutane. Bayan marasa lafiya ma, akwai mutane wanda suna cikin wannan masana'anta, amma kuma halin yau da kullum na matsalar tattalin arzikin ƙasa ya shafe su, wanda mun sani cewa wannan kamfani ya yi wani hoɓɓasa na wajen tallafawa wasu daga cikin 'yan wannan masana'anta domin ganin sun farfaɗo daga cikin irin matsanancin halin da ake ciki, musamman ma yadda masana'antar take tangal-tangal saboda yanayin zamani da aka shiga. So da wannan muke cewa Allah ya taimaki Kannywood, Allah kuma ya ba su ikon ci gaba da taimakawa 'yan uwansu wanda suke cikin wani hali da yake suke buƙatar taimako. Assalamu alaikum.